Wallahi a ƙona gidanka kana ciki, ya ƙone da kai ƙurmus, na rantse da Allah ya fi ma sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta, ya ƙona ka, ka ƙone ƙurmus ka mutu. Wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida, wallahi bai kai gidanka ya ƙona ka ba. Kar ka yadda kana sallah a gida. Kar ka yadda kana sallah a ofis. Kar ka yadda kana sallah a shago. Sallah, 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 ka dinga zuwa jam'i. Sallar da ake yin ta a jam'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah, ka ci komai. Ka dage sallolinka, ka dinga yin su a jam'i. Kar ka yadda da sallan cikin gida. Allah ce ka yi sallah, ka fito ka yi sallah. Ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wanda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi, ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba. Ya ce man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, ya ce kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar, haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Makaho ne fa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi masallaci na yana da, gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo, akwai duwatsu, ba ni da ɗan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka taho masallaci. Makaho, gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu ɗan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana. Kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake faɗa a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne yayi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fitina. A ce hayya ala salah, ka zo ka yi sallah, kana ji? Hayya ala salah, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar za ka yi, za ka yi ma wani ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babban rabo. Hayya ala fala, ya ce a sake maimaita maka ka zo ka wajen babban rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce, a zo a tada iƙama. Hayya ala sala, hayya ala fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai ƙarshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati salat, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda ya ce a kira kan nan ka ɗauka, ka ɗauka, haɗuwanku zai maka daɗi? A riƙe sallah. Annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane a kai sallah. In ka ci sallah, to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i. Kuma ka koyi sallah, Allah ya samu ji mu bi. Shine karatu. A karanta, mu tashi, mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so. A wannan ba mu ci ribar karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba.